Assalamu alaikum, Honorable Bashir Gentile, ina gajiya? Alhamdulillahi, yau mun shiga kotu ta ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja akan cases ɗinmu na sarki masarautar jihar Kano, wacce ake magana akan wato case ɗin da shi Justice Liman ya bada hukunci. Na farko ya ce yana da hurumi da zai saurari ƙarar da ta shafi wato masarauta. Na biyu kuma ya ce a shi gwamnan jihar Kano, tun da ya samu labari a social media a kan odarsa, rashin bin wannan labari, amin, rashin bin wannan odarsa da ya ji a social media ya yi kuskure, saboda haka ya soke duk wani abubuwa da ya yi a kan bayan wato ita dokar masarauta ta 2024. So alhamdulillah, dama kamar yadda muka gaya muku, su waɗanda suka yi ƙara a gaban Federal High Court da suka gane cewar akwai matsala akan abin da suka shigar, sun gane kotu ba ta da hurumi, sai suka yi ƙoƙari suka shigo da wani motion a nan Court of Appeal, wato kotun ɗaukar ƙara, cewa a ba su dama su gyara kurakuransu wanda suka yi a kotun ƙasa, wato kotun ita ta Federal High Court. So mun yi suka da cewar in aka ba su wannan damar, wato sun gane da cewar ba ta da hurumi kotun, yanzu ne suke so su kawo wasu sababbin abubuwa wanda zai ba wancan kotu hurumi. Sai muka nuna ma ita kotu cewar ba da wannan damar su gyara waɗancan abubuwan ya saba wa ka'idar ita wato kotun ɗaukaka ƙara, domin ita kotun ɗaukaka ƙara aikinta shine ta duba kurakuran da kotun baya, wato kotun ƙasa, ta yi domin ta gyara. To idan har za ta ba da dama a gyara kurakurai, to ya nuna da cewar ma hurumin da waɗancan muke cewa ba su da shi, yanzu za su kawo gyare-gyaren da zai ba wancan kotun hurumi. Sun shigar da waɗannan nema, wato motions guda uku, kuma Allah cikin ikonsa yau ita kotun appeal ta yarda da mu, ta kori waɗannan abubuwa ɗin, wato wannan motions ɗin na neman gyara kurakuran da suka yi wato a kotun Federal High Court. Kotu ta yi watsi da su, har ma ta ba da wato abin da muke kira cost, cewar su biya mu kuɗi naira 500,000 sau uku domin ɓata mana lokaci da suka yi da kuma kawo wannan nema da suka yi wanda yake ba kan bisa ka'ida ba. So alhamdulillah, ana gamawa kuma kotun ita ɗaukaka ƙara ta ci gaba, ta saurari shi kansa appeal ɗin gaba ɗaya na maganar hurumi da kuma magana ba da odar abin, wato rashin bin oda da shi gwamna ya yi wacce ya saurara ko kuma ya ji ta a social media. Saboda haka yanzu kotu ta saurari appeal ɗin, ta kuma ɗaga, za ta ba da ranar da za ta yi hukunci. Na abin da ya rage sai ɗaya case ɗin wanda aka yi na gaban Honorable Justice Amina. Kowa ya sani wannan mu ne, wato shi mai martaba Sarki Sunusi Lamido Sanusi shi ya samu nasara a wannan. Su suka ɗaukaka ƙara. Abin mamaki, yau gaba ɗaya duka SAN ɗinsu da professors ɗinsu babu ko ɗaya da ya zo kotu, sai dai a ƙarshe sun turo wata mai suna Blessing ta zo, kuma kamar inda ta bayyana ma kotu akwai abubuwa da yawa da basu iya sun yi service ba. Saboda haka a ƙarshe dai kotu bata iya ta saurari wannan appeal ɗin ba. Amma kotu ta ja kunne, ta yi gargaɗi da cewa ba za ta sake samun, ba za ta sake ɗaga wani lokaci na jan ƙafa ko na kawo tarnaƙi a kan ci gaba da appeal ɗin nan ba. Saboda haka ta ba su dama ta ƙarshe, duk wanda ba su takardun da ba su ba mu ba ko ba su ba wasu da ke cikin wannan ɗaukar ƙara ba, su ba su, sannan a dawo nan da 14 ga watan, 18 ga watan gobe, domin shi ma a saurari wannan appeal ɗin, so da kotu gaba ɗaya za ta haɗa ta hukunci akan wato shi hukunci akan hurumi, hukunci akan wato odar social media, da kuma hukuncin da ita Honorable Justice Amina Aliyu ta bayar na jihar Kano, kotun jihar Kano da ta tabbatar da Sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sarki guda ɗaya, da kuma ta tabbatar da ita doka ta 2024 wacce ta kafa masarautar jihar Kano. Masha Allah.